Laifina Ne, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Na riga Dr. Sagir fita, saboda shi na bar shi wajenta yana ƙara bata haƙuri. Ni kuwa ina fita sai na ga mutane sosai a layin gidanmu. Hakan ya sa na ji kunya, saboda babu ko ɗan kwali a tare da ni. Gashi na duk waje. Sannan rigar jikina irin rigar nan ce mai santsi, mai irin lafewar nan ce. Ai kuwa ta lafe a jikina, ko dama gashi ban sa bra ba. Sai na ɗora zane a kan rigar, na sa hijabi, na je asibiti. Yanzu kuma wannan abin da ya faru, mamanmu bata bari na ɗauko ko ɗan kwali ba, ta koro ni. Shi ya sa ni kuma na ji kunya, na shiga motar Dr. Sagir, saboda bana son kowa ya ganni a haka. Wallahi masu sauraro, abin da nake faɗa muku tabbas ya faru. Wannan labarin ba wai ƙirƙirarre ba ne, ya faru da gaskiya. Na fi minti 20 ina zaune cikin mota ina kuka. Shi kuwa Dr. Sagir yana can cikin gidanmu yana ba wa mamanmu haƙuri. Amma shi ma korar shi kawai take yi. Tana faɗin ya fita ya bar mata gidanta. Ba ta son ganin mu, ba mu da bakin magana. Ina nan zaune cikin mota sai gashi ya zo, jini duk ya ɓata mishi rigar aikin shi. Yana zuwa ya shiga mota, ko magana bai yi min ba. Ya sa mata key da sauri ya bar gurin. Ni kuwa da na ga an fita daga anguwarmu, sai na kalle shi na ce mashi, "Ka sauke ni nan." Juyowa ya yi shi ma fuskar nan a ɗaure ya ce, "Saboda me? Gidanmu zan kai ki." Cikin kuka ce, "Bana son ganin, please ka sauke ni a nan. Na tsane ka, ka raba ni da mahaifiyata, ba zan yafe maka ba, kuma ba zan je gidanku ba." Bai ce min komai ba, sai na ga ya ci gaba da tafiya. Ai kuwa ba mu tsaya ko ina ba sai gidan su Dr. Sagir. Tun kafin mu isa ƙofar gidan, ya fara horn. Nan take masu gadi suka buɗe ƙaton gate ɗin. Muna zuwa ya shiga ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan ya yi fakin muka fito. Dr. Sagir ya riƙe hannuna har cikin falon gidan. Lokacin Surayya tana falon tana kallo. Sannu da zuwa na ji ta yi ma Dr. Sagir. Shi kuma bai amsa mata ba sai ya ce, "Halan su Dad sun tafi hotel." Kai ta girgiza mishi alamun eh. Sannan ta ce, "Dama ina ta jiran ka dawo. Wallahi yaya tsoro nake ji, babu kowa sai ni, sai masu gadi. Masu aikin gidan duk ba su nan." Kallon Surayya yayi ya ce, "Ke bana son shirme na banza. Tunda kina jin tsoro, ga anti na kawo miki. Don haka ki bata kaya ta sa, ni zan je in dawo." Yana gama faɗin hakan ya yi ficewar shi, ya bar mu tsaye ni da Surayya. Ita kuma Surayya tana ganin ya fita, sai ta harare ni ta ce, "Wai anti, su anti an ji jiki. Wallahi ko zindir kike, ba zan baki kayana ki sa ba. Allah ya kiyaye." Tana gama faɗin hakan ta yi shigewar ta ɗaki na kusa da falon, ta bar ni nan tsaye. Ni kuwa da na gaji da tsayuwa sai na zauna kan kafet ɗin. Duk da na takura, ga wani uban sanyin AC da yake damuna. Kasancewar babu kayan ƙwarai a jikina. Na fi awa 3 zaune, amma babu kowa cikin gidan. Dr. Sagir kuma bai dawo ba. Gashi ina son in yi sallah, babu kayan kirki jikina. A nan na kwanta kan kafet ɗin, sanyi duk ya dame ni. Ina nan kwance ba barci nake yi ba. Sai wajen ƙarfe 11n dare na ji dawowar Dr. Sagir. Da sauri na tashi zaune. Lokacin da ya dawo kuwa, babban falon ya zo, inda ya bar mu, a nan ya tarar da ni ni kaɗai. Sai na ga ya tsaya yana kallo na sosai. Ni kuwa ban san me yake kallo ba, don haka ni ma na tsura mishi nawa idanun. Kallo na yake sosai, sai da na ga kallon ba mai ƙarewa ba ne, sai na duƙar da kaina. Ai kuwa, a nan na gane me yake kallo. Rigar jikina ta yi masifar lafewa a jikina. Breast ɗina kuwa sun fito sosai kamar ban sa riga ba. Ga wani girma da suka ƙara. Ina ganin haka sai na yi saurin rufe breast ɗina da hannuwana. Sai na ji ya ce, "Ita Surayyar bata baki kaya kin sa ba?" "Eh, bata bani ba." Maimakon ya yi magana, sai na ga ya fara takowa inda nake, yana turo min hannu. Ganin hakan ya sa na fara ja da baya-baya, ina yarfa hannuwana. Gani nai ya ci gaba da zuwa inda nake.
Da gudu na shige ɗakin da na ga Surayya ta shiga. Duk a zatona zai ƙyale ni. Ina shiga na hau kan gadon da Surayya take, ina tashinta. Aiko cikin barci ta tashi tana faɗin, "Lafiya?" Tana cikin tambaya ta sai ga Dr. Sagir ya shigo. Yana ganin Surayya sai ya yi saurin ɗaura fuska yana faɗin, "Ke dan ubanki ban ce ki ba wa Fatima kaya ta sa ba?" Nan take na ga ta fara rawar jiki tana ba shi haƙuri. Tana faɗin, "Bari ta je ta ɗauko kayan yanzu, ta manta ne bata bani ba." Ni dai ina can ƙarshen gado ina jin su. Sai na ji ya ce mata, "No, ki bar kayan sai gobe. Amma kar ki sake bari in faɗa miki magana ki ce wai kin manta. Ba na son haka. Yanzu abin da nake so da ke shine ki je ɗakin ki na sama ki kwanta, ki bar ma Fatima nan ta kwanta." Ko magana ba ta yi ba sai na ga ta yi saurin fita, jikinta har rawa yake yi. Ni kuwa da sauri na yi hanyar fita ni ma. Shi ko yana ganin Surayya ta fita sai na ga ya yi saurin sa ma ƙofa key yana faɗin, "Don Allah Fatima, ki taimaka min. Wallahi na matsu ne shi yasa." Iyakar haushi Dr. Sagir ya bani haushi. Sai na ce, "To me yasa ba za ka yi da Surayya ba, sai ni da ka raina?" Bai yi magana ba, sai dai haƙuri da yake bani yana faɗin, "Sau ɗaya kawai zan yi, kuma ba zan daɗe ba." Ni kam na ƙi yarda, sai kuka nake ina ba shi haƙuri. Amma shi ma haƙurin yake bani. Da haka muka yi ta zagayen bedroom ɗin. Ai ko Allah ya bani sa'a ina kaiwa ƙofar ɗakin. Na yi saurin buɗe key ɗin na buɗe ɗakin na fita a guje. Ban tsaya ko ina ba sai sama ɗakin da Surayya ta koma. Ina zuwa na buɗe ɗakin na shiga ina kuka. Ita kuwa har ta fara bacci. Tana jin kuka na ta yi saurin tashi zaune. Idanunta cike da barci. Ba ta yi magana ba, sai ga Dr. Sagir ya shigo ɗakin shi ma. Yana zuwa ya riƙe min hannu ya kalli Surayya ya ce, "Ke, ki tashi ki koma ɗaki na ƙasa, inda kika baro, ki bar nan yanzu." Tsayawa ta yi tana kallon Dr. Sagir. Shi kuma ya daka mata tsawa ya ce, "Don ubanki ba magana nake yi miki ba. Uban me kike kallo?" Da sauri Surayya ta ƙara tashi ta bar mu cikin ɗakin. Tana fita Dr. Sagir ya sa key, sannan ya cire key ɗin a jikin ƙofa. Ni kuwa ina ganin haka na fara bashi haƙuri. Ina faɗin babu kyau, Allah baya so. Sai na ji ya ce, "Hankalinki ya kwanta, Fatima, kin sa Surayya ta gane komai abin da zai faru. Ni kam babu ruwana da wannan. Ko daman kamar Surayya ta san komai, tunda za ta kai shekara 23. Ai ko babu abin da za a ɓoye mata." Ina ji ina gani Dr. Sagir yake sex da ni yanda ya ga dama, ba ni da damar hana shi. Because ya sa ɗankwalina ya ɗaure min hannuwana. Bayan ya gama na farkon, wallahi ko minti 10 ba a yi ba da gamawa, sai na ga ya ƙara lalubo ni yana faɗin, idan ya yi wannan ba zai ƙara yi ba. Haka Dr. Sagir ya kwana yana abu ɗaya. Idan ya yi ya gama, sai ya ce ba zai ƙara ba. Idan ya huta kuma, sai in ji ya ƙara yi. Da haka har sai da ya yi sau huɗu a dare ɗaya. Ni kuwa har miyan bakina sai da ya ƙafe. A raina kuwa, ina ganin duk abin da Dr. Sagir ya yi min, to laifin mamanmu ne. Saboda inda bata kore ni ba, wallahi da hakan da ba zai taɓa faruwa ba. Lokaci ɗaya mama ta juye ba kamar yadda na santa a baya ba. Haba iyaye mata, wallahi mu nutsu da kyau, mu san abin da muke yi. Mu san shi bawa tun kafin ya zo duniya Allah ya gama tsara masa komai a rayuwa, kuma kowa da tasa ƙaddarar rayuwar. Kuma ita uwa ba a santa da tona wa 'ya'ya asiri ba. Wannan sai namiji, shi ma kuma mara fahimta. Dan ba duka aka zama ɗaya ba. To Allah dai ya sa mu dace ya ganar da mama. Lokacin da na fito wajen gate ɗin asibitin, ina ta masifa cikin raina ina faɗin, lallai ma wannan Dr. Sagir ɗin ya yi masifar raina min wayo. In ba rainin wayo ba, me zai sa ya ce min a yi min test ɗin ciki? Ko ko ya ɗauka ina bin maza irin shi? A nan ne na tsaya ina neman mai napep. Ita kuwa nurse ɗin da ta ga na yi tafiyata, shi ne ita ma ta ƙyale ni ta bi hanyar ofis ɗin Dr. Sagir don ta kai mishi result ɗin. Lokacin shi kuma yana kan aikin shi, ya gama rubuta ma wata magani kenan.
Sai ga nurse ɗin ta shigo da result a hannunta. Saurin ansar result ɗin yayi, ya buɗe yana karantawa. Sai da ya gama karantawa sannan ya ce, "Halam, ina Fatimar take?" Ya faɗa cikin zumuɗi. Kallon shi ta yi sosai, sai ta ga murna fal a ran shi ta ce, "Sir, babu yanda ban yi ba akan ta zo mu je, amma ta ƙi. A cewar ta sai dai in ba ta result ɗin." Da sauri Dr. Sagir ya ce mata, "Tafiya ta yi? Tafiyar ki to, na gode." Ai kuwa tana fita ya kalli gabas ya yi sujjada, har da hawayen farin ciki. Da sauri ya ɗauko wayar shi ya kira wani abokin aikin shi, ya ce ya taimaka mishi ya zo ya ƙarasa ganin marasa lafiyan, zai ɗan je wani guri ya dawo. Bai jira ya ji abin da abokin shi zai ce ba, ya ajiye wayar ya yi saurin ɗaukar key ɗin mota, a guje ya fice daga harabar asibitin. Ni kuwa ina nan tsaye wajen gate ɗin asibiti, raina a ɓace, saboda abin da Dr. Sagir ya yi min ban ji daɗin shi ba. Sannan ga shi har yanzu ban samu abin hawa ba. Ina nan tsaye ban ankara ba, sai ganin motar Dr. Sagir na yi a gabana. Cikin sauri na ga ya fito da murnar shi. Sai na ji yana ce min, "Tima na, I love you, wallahi, ko kin ƙi ko kin so." Ban gane abin da yake nufi ba, don haka na ɗauke kaina gefe ɗaya, amma sai na ga ya sa hannun shi ya juyo da fuskata. Cikin murna da ɗoki ya ce, "Tima na, ni wallahi daman na san cikinki bai zube ba." Wani kallo na yi mishi na mamaki, gabana kuwa sai faɗuwa yake. Ras ras, cikin rashin fahimta na ce mishi, "Ba na son wannan game ɗin. Ni wallahi inda na san kana asibitin nan, da ban zo ba." Murmushi yayi ya ce, "Wallahi dole sai kin zo. Dole ki zo ki kawo min ɗana ko ‘yata." Hawaye na fara yi na ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ka yi nesa da ni. Kar ka ƙara yi min wani cikin, wallahi na tsane ka." Bai ƙara magana ba sai na ga ya ɗauko result ɗin ya bani ya ce, in karanta. Ni kuwa ban musa mishi ba, na amsa tare da karantawa. Hankalina kuwa ba ƙaramin tashi ya yi ba. Lokacin da na ga sun rubuta akwai ciki tare da ni, sai dai ba su rubuta watannin cikin ba. Nan take jikina ya fara rawa, na fashe da kuka, ko magana na kasa yi. Hannuna Dr. Sagir ya riƙe, ni kuwa na kasa hana shi. Har muka shiga cikin mota, sai na ga Dr. Sagir ya ɗauko hanki ya fara goge min hawayena, tare da lallashina. Ji na yi ya ce, "Haba Tima na, meye na kuka? Wasu fa suna can suna nema." Da sauri na ce, "Amma ba irin ta wannan hanyar ba. Ɗan zina fa." Kunne na ya riƙe sosai ya ce, "Ki daina kushe min ɗa haka. A hakan nake son shi." Ni kuwa kuka nake sosai ina faɗin, "Wallahi dakta, tunda cikin nan ya zube, ban ƙara sex ba. Wallahi bana zaton ina da ciki." Kallo na yayi ya ce, "Tima na, har yanzu ke yarinya ce." "Wallahi ni ba yarinya ba ce," na faɗa ina kuka. Ji na yi ya ce, "Wallahi Tima na kina da ciki. Dama wancan ba zubewa yayi ba, kawai ya zuba ne. Kuma ina sa ran maybe zai maimaita kwanakin shi ne. Ai ana yin haka. Kar ki manta ba a yi miki wankin mara ba." Hankalina ya tashi sosai. Ganin babu wasa a tare da shi na ce, "Wallahi mamanmu za ta kashe ni. Na shiga uku. Ta ce idan na ƙara yin ciki sai dai in nemi wata uwar. Don Allah ka taimaka min ka yi min wankin mara." Dariya na ga yayi yana faɗin, "Ya za a yi in yi miki wankin mara bayan na san akwai baby a ciki? Kin ga, haƙuri za ki yi ki haihu. Ba mu san menene ba. Bayan haka, ni ina son cikina." Kallon shi na yi na ga da gaske yake yi, wai yana son bebin shi. Ni kuwa hankali na a tashe na ce, "Wallahi idan na bar cikin nan, abin da zai faru da ni sai ya fi wanda ya faru a baya. Please, ka taimaka min." Ji na yi ya ce, "Don Allah ni ma ki taimaka min. Wallahi ba zan iya zubar da cikin nan ba bayan ina tunanin shi kaɗai zan haifa. Please, ki yi haƙuri." Haka muka ci gaba da ba wa juna haƙuri ni da Dr. Sagir. Ni in ba shi haƙuri akan ya zubar min da cikin, shi kuma ya bani haƙuri akan ba zai zubar ba. To masu sauraro.